أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu a wannan bagire, a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da wannan shiri mai suna Malamanmu. Zama da ya gabata muna mana bayani ne akan abin da ya shafi nasha'atu ta shi wato Alkulainiyu rahimahullah, wato inda ya taso, daga garin da ya taso, alƙaryan da ya taso, cikin mutanen da ya taso a cikinsu. Mun ɗan yi tsokaci akan wannan, sannan kuma muke magana akan abin da shafi yanzu usra ɗinsa, a'ilansa, gidan da ya taso, su wane ne wannan gidan su. Muna cikin wannan bayani ɗin ne. A ƙarshe abin da muka yi shi na natija shine cewa wato ɓangaren mahaifiyarsa da ɓangaren mahaifinsa mutum ne wanda yake duk gidan malamai ne. Ni'ima maza, ni'imal usra, ma dalla da irin wannan ita wato usra ɗin, ma dalla da irin wannan gida. Ya zama wato mutum ya taso a gida duk gida gida na malamai ne. So Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah yana daga cikin mutanen da suka samu wato dacewa da suka fito daga gida na ilimi, daga gida na tarbiyya, daga gida na malamai. Idafatan ila hadha, yana daga cikin dacewar da ya samu wato a kai a rayuwarsa shine ya fito ma a ƙauye ko a alƙarya da take wato gari na malamai. Wannan ba ƙaramin wato taufiki ba ne ba ga shi wato a Sheikh rahimahullah. So ina ba ku labarin cewa ɗan uwan mahaifiyar wato shi a Sheikh Alkulainiyu yana daga cikin suma manya-manyan malamai. Allura ko wanda ma muka ce shi wannan yana daga cikin rijal wanda ake kiransu wato rijalul idda, wanda muka yi magana cewa za mu tarda a cikin littafin Alkafi a Sheikh rahimahullah yakan ce mi iddatun maza min ashabina, sun ce misali muka ce wal alai ɗan yi zaman to mun ɗan yi mana ishara ko da a dunkule ne akan su suwa ne waɗannan al'idda ɗin. Allura ko amma ta hanyar su bi tawassutihim ne, bi tawassutihim wato ta hanyar su ne yake rawaito mana ruwaya daga Sahal ibn Ziyad. Allura ko daga Sahal ɗan wato Ziyad. Saboda shi khal ne, me zan ce ma khal? Kawu ko? Kawu ne na Alkulaini. Sannan kuma yana daga cikin me asatiza ɗin shi Alkulaini. So kenan kaga dai ɓangaren mahaifiya gidansu gidan na tarbiyya, gida ne na malamai. Allura ko ya dinga kawo ruwayoyi masu yawan gaske shi Alkulainiyu ɗin ta hanyar waɗannan idda min ashabina ɗin zuwa ga shi mai ake cewa ya rawaito ruwaya daga shi Sahal ibn Ziyad. Sahal ɗan Ziyad Alkulainiyu ya rawaito ruwayoyi masu yawan gaske a cikin littafin Alkafi ta hanyar iddatun min ashabina, su kuma sai zama to su a matsayin wato gada ko wasita da yake samo ko da yake rawaito ruwayoyin da ya rawaito a cikin littafin Alkafi daga shi Sahal ibn Ziyad. A saɓanin me ake cewa, saɓanin abin da waɗansu suka yi zato akan cewa ai duk ruwayoyin da ya rawaito na ruwayoyin da ya rawaito daga wato Sahal ibn ɗan Ziyad shi Alkulainiyu, waɗansu ruwayoyi ne da suke misali ba su taka kara suka karya ba. Wannan ya nuna cewa wato kamar ba su da abin da ya shafi mutala'a wala Allah mai a tarin yawa game da abin da ya shafi ainihin siran shi Alkulainiyu ɗin rahimahullah. An lura ko? So wannan kenan. Ɗan isharar da nake so in shine cewa idan ya ce misali Iddatun ɗin nan min ashabina, in kawo muku waɗannan mutanen guda huɗu zuwa biyar da yake su yake nufi. Daga yau kana iya rubutawa a cikin kurrasanka ko exercise book ɗinka, in an ce iddatun min ashabina a cikin littafin Alkafi wanda shi Alkulainiyu yake nufi da su waɗannan mutanen, to su ne kamar haka. Kuma wannan iddatun min ashabina ɗin istilahi ne na wato ilmul hadith. Allura ko? Kuma ya samar da shi ne saboda taƙaita zana mutane sunannakinsu. Misali, wala Allah yawan faɗin sunannakin mutane a cikin ilmul hadith zai zama tawa wato akwai me? Akwai takrar. To amma in ya dunkule waɗansu mutane waɗanda misali a wajen su ya ruwaito su, kaga kawai da ya ce iddatun min ashabina, yanzu ba buƙatar kuma sai ya faɗo da wane da wane da wane da wane. Already yanzu an riga an san su wane ne iddatun min ashabina. Wannan shine wato istilahi ne na ilmul hadith saboda sauƙaƙa al'amurra, saboda sauƙaƙa wato cewa ba sai an faɗo su mutanen ba. Saboda idan ya zamanto duk wata ruwaya misali ko babe cikin daga cikin abuwa ɗin misali wani al'amari sai ce ai iddatu min ashabina ne, idan bai kawo su ba zai ce wane ɗin nan da wane da wane da wane, alhali ya maimaita su a cikin babi na farko, yanzu kuma a cikin babi na biyu zai faɗe su ya maimaita su, sannan kuma ya tafi a babi na uku ya maimaita su, haka zuwa har ƙarshen abubuwa na fiqhu misali. Su kaga zai zama ana yawan takrar ɗin su. To amma sai samar da wani istilahi wanda kawai da ya faɗe shi an san su ake nufi, shine iddatun min ashabina. Daga cikin su waɗanda ake nufi shine wato akwai Muhammad dan Yahaya, an lura ko? Shine mutum na farko, Muhammad dan Yahaya yana daga cikin iddatu min ashabina. Mutum na biyu akwai wato Ali ibn Musa wanda aka fi sani da wato Al-Kamandani. Al-Kamandani yana ɗaya daga cikin wato iddatu min ashabina, shine wato Ali dan Musa. Wannan mutum na biyu kenan. Mutum na uku shine akwai wato Dawud dan Kaura, yana daga cikin iddatun min ashabina. Daga cikinsa akwai wato Ahmad dan Idris. Wannan shine mutum na huɗu wanda in al-Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah ce iddatu min ashabina, wannan shi yana daga cikinsu. Daga cikinsu kuma akwai wa? Akwai Ali ibn Ibrahim ibn Hashim. Wannan mutanen guda biyar suna daga cikin mutanen da in shi ya ce misali a iddatu min ashabina, to yana nufin shi mai ake waɗannan su ainihin mutane ɗin. An lura ko? Kamar yanda ya zo a cikin wato littafi na shi wato al-aqwal na al'allamatu al-Hilli rahimahullah. Wannan na nakalto su waɗannan mutane guda biyar kamar yadda shi mai littafi na al-aqwal wato al'allama al-Hilli kenan ya faɗa ko ya rubuta a cikin ainihin littafin na al-aqwal. Al'allama al-Hilli, wanda in nace al'allama al-Hilli kun san wa nake nufi, na riga na bayani akan sa cewa in an ce al'allamatu alal itlaq shine wato sahibul mai ake cewa littafi na albabu al-hadi ashara wanda muke karantar da kawukan mushi da kuma sharhinsa. So wannan su ne wato abin da ake nufi da iddatu min ashabina. Idan kun ci karo da irin wato wannan bayani a cikin littafin shi Alkafi da Alkulaini rahimahullah yake faɗa, to waɗannan mutanen yake nufi. An lura ko? To wannan kenan. So daga ciki kuma akwai wa? Akwai, bari in faɗa muku wato Allah a wani mutum wato wanda shi ma yana daga cikin mutanen da aka kashe ɗin, shi wannan ɗan uwa ɗin na mahaifiya ta shi wato Al-Kulainiyu, ɗan uwanta kamar da na faɗa muku, ɗan uwanta ne, shine wato Al-Sheikh Al-Jalil Ali ibn Muhammad. An lura ko? Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Aban Ar-Razi. Muka ce na daga cikin ɗan uwa na shi wato mai ake cewa na shi mahaifiyar ita wato Al-Kulainiyu. Sannan kuma muka ce siƙa ne. Sannan yana da littafi shi wannan Ibrahim ɗin ɗan Aban Ar-Razi, ina nufin wato kifaqul Al-Sheikh Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim yana da littafi wanda shi wannan littafi ɗin sunan shi menene? Akhbarul Imami Al-Qa'imi alaihi salam. Yana da wannan littafi da wannan suna ɗin, Akhbarul Imami Al-Qa'imi alaihi salam. To kamar da na faɗa muku cewa kuma yana daga cikin wato rijal ɗin idda waɗanda wato mai ake cewa Al-Kulainiyu yake ruwaito ruwaya ta.
Hanyar su daga wato mai ake cewa Sahal ɗan Ziyad. An lura ko? Muka ce sannan kuma shi khali ne. An lura ko? Wato kawu ne ga shi Alkulainiyu ɗin, sannan ma yana daga cikin asatizansa. An lura ko? Bayan nan kuma yana da wani matsayi. Akwai wata magana a nan, wala Allah dan faɗe ta akai ba la bas bi zalika. Waɗansu sun tafi akan cewa shi wannan mutumin, wato shi Sahal ɗin nan, kamar na faɗa muku, sun tafi akan cewa ai Alkulainiyu bai ruwaito ruwayoyi masu yawa gaskiya. Alhali muka ce muku wannan ba gaskiya ba, wannan kuskure ne. An lura ko? Cewa shi wannan alkhali ɗin, wato kawunsa kenan, yana daga mai ake cewa kawun shi a Sheikh Alkulainiyu, yana daga cikin waccan idda ɗin. An lura ko? Waɗansu sun soke shi, ba su sa shi ba. Yanzu kamar yadda na kawo muku a nan a cikin wato littafi na al-aqwal na al'allama al-Hilli, za ku ji kamar ma ban faɗi sunansa ba. Saboda me yasa? Saboda waɗansu sun goge shi. Me yasa suka goge shi? Ga dalilin yasa suka goge shi. Suka ce ai yanzu bai daga cikin Allah me ake cewa Allah udda ko kuma iddatu min ashabina. Allura ko? An kashe shi ne, shi wannan ɗan uwan na mahaifiyar shi Alkulaini, wato kawunsa kenan. An kashe shi ne a hanyarsa ta zuwa wato Makkatul Mukarrama a matsayin wato ziyara, zai je ba da mai ake cewa zai je sauke farali na abin da shafa wato aikin hajji. Allura ko? To sai aka kashe shi akan wannan hanyar tasa. Amma kafin nan akwai wato kamar shawara ko neman izini da ya yi. Amma a nan wurin abin da muka iya fahimta, ba wai yana nufin cewa ya nemi izini ne wanda in ya saba ma shi ainihin wannan izini din ya saba ma Allah. A'a, kamar shawara, kamar istikhara, kamar istikhara. An lura ko? Yanzu idan mutum ya zo ya istikhara, ce da Allah malam wani kai min istikhara akan wani al'amari nawa. To sai aka yi wannan istikhara din misali, sai istikhara nan ta nuna cewa misali kada kai wannan aiki din. Istikhara ana nufin wato a ba Allah ta'ala zaɓi, ya zaɓa abin da yake shine daidai. To sai wannan malami ya yi maka istikhara, sai ka gano cewa, sai malami ya gano cewa istikhara nan taka bata da kyau, misali ne nake kawowa. An lura ko? To rashin kyanta ba zai hana ba in ka niyya kawai ka aikata abin da kake so ka aikata. Amma dai abin da ya fi, tunda an ce babu kyau, shine ka yi mi al'aula, ka taƙaitu da rashin kyan da aka ce istikharan ta nuna. Amma in ka saba ba ka yi laifi ba a shari'ance. To zan ƙara yin bayani, kasantuwar an nuna cewa lokaci yayi, wala Allah idan mun tafi hutu na da ake cewa rabin lokaci muka dawo, sai zamanto na ɗora bayani insha Allahu azim. Sauke sai ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun nan, nakan yi muku bayani akan cewa shi wannan kawu ɗin na shi a Sheikh Alkulainiyu, wasu daga cikin malamai ba su sa shi a matsayin wato cewa shi thiqa ba ne, amma waɗansu sun ce thiqa ne. Dalilin da ya sa waɗansu suka cire shi cewa shi ba thiqa ba ne ba, shi na fara kawo muku wata ƙissa ta abin da ya shafi wato tafiyansa zuwa wato sauke farali a Makkatul Mukarrama. Amma kafin ya tafi wannan Makka ɗin, sai da ya je wurin sahibul mada, sahibul asr wa zaman, wato al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, ya nemi izini akan cewa yana son ya tafi ziyara ta wato Makkatul Mukarrama ya sauke farali. To wannan kalmar ta al-istizan ce nake so in amfani da ita, sai na kawo muku wato kalma ta al-istikharatu, wanda nake ce maku al-istizan a nan kaman wato kalma ce ta al-istikhara, kaman wato abin da yake nufi kalma ce ta abin da ya shafi wato al-istishar, wato ka nemi mutum shawara, ko ka nemi imamu shawara, ko ka nemi wani malami shawara. Har na kawo muku misali cewa misali idan ka ce malam wane misali maka istikhara akan wani al'amari naka, sai malamin nan wane ya ce maka wannan istikhara taka akan abin da kake so ka aiwatar wato abin bai da kyau. So kaga tunda an ce abu bai da kyau, Allah ne aka ba zaɓi, aka ce ya zaɓa, sai kuma aka kai ga natija cewa abin bai da kyau. To in aka baka labari cewa an bai da kyau, yanzu kai ya rage maka, kai da kace ai maka istikhara din ya rage maka. In kana so Ka taƙaitu da abin da shi wannan malami ya baka labarin cewa abin bai da kyau. In kana so kana iya mi, kana iya abin da shafi aikatawa. An lura ko? Yanzu zaɓi na gare ka. In ka saba ka ƙi bin abin da shi malamin mai istikhara ya faɗa, ba za a ce ba a wurin Allah ka yi mi, ka yi saɓo. Babu nan ba za a ce ka yi saɓo ba. Kuma wannan ba zai sauke matsayin da kake da shi ba cewa misali kai yanzu mutum ne amintacce. To shi ma wannan kawu ɗin, an lura ko, na shi al-Kulainiyu, wanda muka ce yanzu ya tafi aikin haji, a hanyarsa ta tafiya ya sauke aikin haji, ya sauke farali a wannan hanyar ta zuwa wato sauke farali aka kashe shi, ya nemi shawara. To waɗansu masu kawo tarjama ko sira ta malamai na shi abin da shafi wato mai ake cewa kamar su a Sheikh Al-Kulaini da muke magana a kansa, sai suka ce ista'azana, ya nemi izini a wurin sahib al-asr wa zaman, shine al-Imam Muhammad Mahdi, Muhammad al-Mahdi ajallahu ta'ala farjahu sharif. To da Imam da ya nemi izinin wannan tafiya din, izini a nan ba yana nufin cewa ba wato in Imam ya ce ya tafi, kada ya tafi, ba yana nufin cewa ba a'a ba zai tafiya ba. Izini ana yana nufin wato istikhara, ma'ana ya shawarce sa, ya shawarci al-Imam sahib al-asr wa zaman. To da ya shawarce sa sai zamana mi, sai zamana shi al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif sai ce a kada ya tafi kawai, kada ya tafi. Amma sai zamanto mi, sai zamanto shi kawun nan na Alkulaini sai zamanto mi khalafa, sai zamanto ya saba, ma'ana ya saba a shawaran da sahibul asr wa zamani ya bashi akan cewa kada ya tafi, sai ya saba. Da ya saba sai ya kama a hanyarsa ta zuwa wato me ake cewa ta zuwa sauke farali. To bai kai Makkatul Mukarrama din ba aka yi mi, Makkatul Mukarrama din ba aka yi mi, aka kashe shi. So kaga a nan za mu iya cewa wato sahibul asr wa zamana a matsayinsa na wanda yake shugaba, a matsayinsa na wanda yake wato ma'asumi, a matsayinsa na wanda yake wala Allah ya gano akwai wani hatsari da yake kan hanya da zai iya faruwa da shi kawun na Sheikh Al-Kulainiyu, shi yasa ya ce a'a kawai kada ya tafi ya tsaya. To amma shi kuma da yake ya saba, ma'ana ya ƙi jin shawaran da sahibul asr wa zamani ya ba su akai, sai ya zamanto abin da ya faru da shi ya faru da shi akan tafiyarsa ta zuwa aikin hajji, shine sai aka kashe sa. So ana abin da son faɗi, ina son fitar da wato nukta ce ta ilimi. Saba wanda yamma sahibul asr wa zaman a nan ba yana nufin cewa ba yanzu shi kawun nan na Alkulainiyu a ɓangaren abin da ya shafi istilahi na ilimin hadith cewa yanzu shi ba siƙa ba ne ba. Saɓawansa ba zai kore cewa ba shi siƙa ne a wajen karɓo hadisi. An lura ko? Inda ake samun khalt kenan, ake samun wato kwaɗo. Waɗansu sai su tsammanin cewa kawai in an ce mutum siƙa ne ko amintacce ne dole sai wanda yake misali akan aƙidanka, ko kuma dole sai wanda yake misali a bai mai ake cewa ba akan wato mahangarka. Bai da wannan. Muna da azzaidiyya, muna da alfatihiyya, muna da alwaqifiyya, muna da shi'a al-ismailiyya. Duka waɗannan akwai mutane daga cikinsu siƙa ne, kuma mukan ɗauko ruwayoyi daga wajen su mai amfani saboda me? Saboda kasance su siƙa ne, amintattu ne. Ƙarewa da ƙarau in mun je makarantar mu ta yan uwan Ahlus sunna, akwai mutane waɗanda suke ba 'yan shi'a ba ne ba, ba sa ma akan turba ko tafiya ko mahanga, Allah ko kuma karantarwa ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, amma da yake su siƙa ne, malaman mu sukan ɗauko ruwayoyin su su yi amfani da su su kafa hujja kasantuwar su ɗanan mutanen siƙa ne. Sai kenan abin da sun faɗi a nan shine cewa wato siƙa wani bahasi ne daban wanda bai da alaƙa da misali rashin ƙin bin shawara da kawu na Alkulainiyu ya yi wa sahibul asr wa zaman a wannan fage ɗin. Wannan wani abu ne daban. Kamar yadda na kawo muku misalin al-istikhara, ya taɓa faruwa da wani bawa daga cikin bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ya je wurin wani malami ya ce a yi mashi istikhara Zai auri wata mata. Kissa ce ma'arufa, kuma waƙa'iyan abin ya faru ne. Abin ya faru ne, ba wai ana kissa ba ne haka kawai, a'a, ya faru din ne. Ya je wurin wani malami ya ce ai mishi istikhara, yana son ya auri wata mata. To malamin da yake Allah ta'ala ya bashi wato tawfiki da dacewa na in yayi istikhara abin yakan zama wato me ake cewa haka ne. To sai malamin yayi istikhara akan cewa matan nan ba matarsa bace, yayi haƙura da ita shi wannan bawan Allah din. To sai da yake shi wanda yake neman matan dama yana son ta sosai, sai ya cewa ko bai iya barinta, sai ce shi kawai sai ya aure ta. Amma istikharan abin da ta nuna wa shi malamin da istikhara din shine cewa wato kada ya aure ta. Amma kasantar shi yana son ta, so ya rufe masa ido, baya gani, kawai ta yake so, kawai sai ya ce kai shi fa kawai ba zai amfani da istikharan nan ba. Sai bai mi ba, sai bai aiki da istikharan ba. Sai ya tambayi wannan malami din, ya ce me yasa istikharan ba ta yi kyau ba, me kuma aya ta Alƙur'ani ta nuna masa? Sai malami yake ce mishi ai tajri min tahtiha ne, me ake cewa min tahtiha anhar ne, jannatin tajri min, me ake cewa min tahtiha anhar, haka ayan ta nuna masa. Sai shi angon wanda yake so ya aure ita wannan mata sai ke ce to ai kaga ya aljanna kenan. Wato wannan yana abu cewa wani abu ne da ke wato abu ne mai kyau, wato istikhara a ce wannan abu ne mai kyau, ta yaya za a ce wannan malami ya ce kawai hau abu ne wanda ke bai da kyau, alhali an kawo zancen aljanna a wuri, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin aljanna, ashe abu ne mai kyau. Shi tasawuri ko kuma mai ake cewa takhayyulin shi wanda aka yi mai istikhara haka ya dinga yin tunani. Alhali kuma sai je mi ya je iqdami ya aure wannan mata din, ma'ana ya ƙibin umarnin shawaran ko kuma istikharan da shi wannan malami ya masa. A ƙarshe dai wato abin da istikharan ta nuna bayan an yi aure shine matan nan da ya aura, wannan tajri min tahtiha al-anhar ɗin nan, ashe matan nan fitsarin kwance take yi. Duk dare na Allah sai ta jiƙa ma wato shi wannan ango katifa, ya tashi cikin damuwa da sauransu. Ashe shine natijan wannan tajri min tahtiha al-anhar din. Ma'ana kaga a nan shi wanda aka yi istikhara da ya saba istikhara din bai saba ma Allah ba, amma kasantuwar bai ji ba, kaga abin da ya faru da shi shine me ga natijan da aka gare ta. Kamar yadda shi kawun da na Sheikh Al-Kulainiyu, shawaran da ya nemi sahib al-asr wa zaman, sai sahib al-asr wa zaman yake cewa da shi wato a kada ya tafi ya tsaya, sai ya ƙi ji, sai ya tafi ya kama hanya da nufin shi na ganin bare je sauke farali, kafin ya je sai aka yi sai aka kashe shi. So kaga me a nan kenan yake nunawa? Ya nuna cewa wato da zai amfani da wannan shawara da sahib al-asr wa zaman ya ba su akai, to wala Allah da abin bai faru da shi ba akai. Kamar yadda malamin da ya istikhara ya ma wancan mutumin wato istikhara kan cewa kada ya aure ta wancan mata, da zai amfani da istikharan da malamin da ya masa ɗin nan, to da wala Allah abincin bai auku ba na cewa matan nan tana fitsarin kwanci. Sakinan saba wa istikhara, in mutum ya saba wa istikhara ko shawara ba laifi ba ne ba, amma dai abin da aka fi so al'aula shine kada ka saba din, ka tsaya akan abin da istikhara ta yi maka bayani, saboda ai zaɓi ne aka ba wa Allah subhanahu wataala. Na'am, babu laifi in kana so kana iya saba istikhara din, ka yi addu'a. Da ka saba istikhara to lalle ka dage da addu'a, saboda ai Allah ka ba zaɓi kuma sai ya zaɓa maka. To da ya zaɓa maka kuma sai ka ce kawai sai ka ji baka yi ba, baka wadatu ba. To idan ka baka wadatu ba kuma kai zo ka zo ka ɗauki wato matakin cewa sai ka aikata wannan al'amari din, to kafin ka ɗauki mataki ɗin da kuma sanda zaka aikata shi, ya zama ka ɗauki me ka ɗauri me ake cewa ka ɗamari niyyan yin addu'a ko da yaushe, cewa duka wani abin da ya kai da komo, to Allah ta'ala ya zama to ya yi ya tunkuɗe maka abin da yake a matsayin wato abin ƙi. To wannan yana nuna mana cewa wato shi saba wanda shi wannan kawo yayi ba yana nufin cewa ba yanzu kuma sai a cire shi daga fiƙa, kamar yadda waɗansu haka suke rayawa. Wannan kuma kuskure ne. Zan so in ci gaba da wato shi wannan bayani ɗin akan wato usra ko kuma wato a'ila ko me ake cewa gida na ainihin shi wato me ake cewa a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah. Kasantuwar ana nan cewa lokaci yayi, ba zai ba wato ya zama na ɗora daga shi wato Wannan bayani din, idan Allah ta'ala ya kai mu shi zama na gaba, insha Allahu azim, idan Allah ta'ala ya ba mu wato aran rai, zan ɗan ƙara wani abu kaɗan kuma sai na shiga cikin wani bayani din insha Allahu azim, ga dai shi abin da ya shafi wato rayuwa ta shi a Sheikh Al-Kulaini ɗin, saboda mu fito mana da abubuwan da wato suke da alaƙa ko suke da irtibati da shi wannan babban malami a matsayin wanda yake wato kogo, a matsayin wanda wato yake tauraro, an lura ko, a duniya ta shi'anci da shi'a. Wannan wani abu kenan kaɗan daga cikin wato rayuwan wani daga cikin wato mai ake cewa malamanmu na shi'anci. Wannan su ne malaman shi'a, an lura ko, ba soki burutsu ba, ba hayaniya ba, ba kwaramniya ba, gidan tarbiyya, gidan ilimi. Insha Allah za mu yada zango a nan. Fatan mu shine Allah ta'ala ya ba mu tawfiki wajen wato fito da duk abubuwan da malamanmu suka sha wahala a kansu da rayuwarsu, mu faɗakar da kawukanmu da al'umma gabaki ɗaya, domin ya zama wato mun amfani daga wato rayuwarsu mai albarka. A nan muke cewa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.